Tofa turkashi. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda kuke gani dai, a yanzu haka bidiyo ne guda uku cikin wannan tasha ta mai albarka muke ɗauke da shi domin isar da saƙo daga Jamhuriyar Nijar kan halin da ake ciki. 'Yan uwa 'yan gwagwarmaya dai, kamar yadda kuke gani, kullum faɗi tashinsu suke yi wajen ganin sun kare 'yanci da kuma martaba ta Jamhuriyar Nijar da ma wannan gwamnati ta CNSP, duk ba don komai ba domin a gudu tare a tsira tare. Hakan ta sa muka tsakuro muku nan bidiyoyi har guda uku domin tabbatar muku da irin al'amarin da suke kaiwa su komo a Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, musamman ma akan batun ƙungiyar ECOWAS da kuma batun sabuwar dokar da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya rattaba wa hannu, wacce ko a safiyar yau ɗinnan a cikin filin Tokaji wanda muke gabatar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, tare da ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka, shi ma dai ya magantu akan wannan doka. To a yanzu haka kuma akwai wasu ƙarin hasken da su ma dai waɗannan 'yan gwagwarmaya masu kishi da son ganin ci gaban Jamhuriyar Nijar sun tofa albarkacin bakinsu akan wannan doka tare da kira ga 'yan ƙasa, duk dai domin a haɗa kai a kuma yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, domin tabbas haɗin kai shi ke ƙara haɗa kan ƙasa ya kuma kawo ci gaba a ƙasa. To muna kira ga 'yan uwa 'yan Jamhuriyar Nijar da dukkan ilahirin wani mai numfashi, yaro ko babba, ƙarami ko yaro, babba ko yarinya, tsoho ko kuma dattijo, da mu tashi tsaye mu kama wannan gwamnati domin ci gaba a Jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, bara mu bakku da takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da su da kuma bayanai ta bakin waɗannan bayan Allah kamar yadda za ku ji. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Wato jama'a, kwanaki da muke ce maku wannan ƙungiyar ta sai yawo da suka zo suka ce sun cire ma ƙasar Nijar takunkumi, muka ce maku ƙarya suke yi, babu wani takunkumi da suka cire, yaudara ce kawai. Sun fito wato sun gaya ma duniya ne suna son su gamsar da mutane na cewa sun yi ta haƙi, wato sun cire ma ƙasar Nijar takunkumi. Yanzu duk wani taurin kai da ƙasar Nijar za ta yi, to sai a ga laifin ƙasar Nijar, tunda sai dai yawo sun fito sun ayyana sun ce sun cire ma Nijar takunkumi, alhalin Nijar ta ƙi komawa ta bi wasu dokoki. Saboda gwamnatin Nijar ko ƙasar Nijar tana sana cewa wannan takunkumin takunkumi ne wanda suka cire na baki, amma a aikace mutane ne wanda maƙaryata ne, wannan takunkumin ba a cire shi ba. Shi yasa gwamnatinmu da ta gane cewa mecece sai dai yawo, ta dinga fushi, ta ce ta fita duk wata alaƙa, ta ce takardun ta yaga, shi yasa kowa ya yi takarsa. Muka hito muka faɗi, wasu suka fito suka ce a'a, takunkumi an cire shi. Mu muna faɗin wato abin da ba mu da sani ne kan shi. Sai ga shi yau gwamnatin Nijar ta fito, wanda kowa ya san cewa Ibro yana daga cikin jigajigan wannan tafiye, ya fito ya yi bayani dalla-dalla cewa takunkumi da aka ce an cire ma ƙasar Nijar ƙarya ce suka yi mai lasisi, babu wani abu da suka jaye, ƙarya ce, ba su jaye komi ba. Yau Ibro ya fito ya yi bayani dan ku gane cewa wannan ƙungiyar ta Siriya mutane ne wanda maƙaryata ne, sannan kuma mayaudara ne. Sannan tahiyar da kuka ga Nijar tana yi tun da aka yi juyin mulki har ya zuwa yanzu, Nijar tana tafiya ne da ƙahuwanta, ba ta dogaro da kowa sai Allah. Amma ba wani sauƙi da aka samu tun da aka ce an cire takunkumi. Shi yasa kuke gani har yanzu kayan abinci wato wani ɓangare suke ɗan tsada, duk da yake wato cikin yarda Allah, cikin ikon Allah, matakai suna nan ana ɗauka, kuma aiki yana nan yana ta kankama. Bi iznillahi ta'ala muna fatan wannan takunkumin, wato wannan wahalar za ta zame mana aya, sannan kuma za ta zame mana daɗi, sannan kuma za ta sa kuma mu san ciwon kanmu, wato mu dogara da Allah, sannan kuma mu dogara ga kanmu. Saboda rayuwa abun dogaro guda biyu ne.
Wani mutum wanda yake taimaka maka ko yake baka, ko ubanka ne ko ɗan uwanka ne, wata rana za a iya rasa shi, zai iya mutuwa. Tunda dama mu san tunda Allah ya busa mu rai, to rayuwar mu gabaki ɗaya ka cokal tana a hannunsa. Shi yake sarrafa al'amuran mu. Duk wanda kaga ya baka, ko mahaifinka ne, sanadi ne. Sannan ko mahaifinka ne, ba zai iya jurewa ba ya baka yau, ya baka gobe, ya baka jibi, ya baka gata. Shi yasa kowane mutum da Allah ya kawo shi duniya, Allah ya kawo shi akan arzikin shi. In ka kaje kana ita tambayan mutane ko kana roƙon mutane, to kai duniya Allah ya kawo ka ma ne ma baka san kanka ba, kuma baka san aikin da ya kawo ka ba. Ƴan adantaka da Allah ya riga sharɗoɗi wanda Allah ya riga ya shar'anta maka, ka ƙi ka hausu, sai ka tsaka kai ta wahala. Shi yasa gwamnatin ƙasanmu ta dinga wahala shekaru maɗuɗu da aka ɗauko mana azzalumai 'yan siyasa aka ɗora mana, wanda duk abin da za a yi sai a ce ƙungiyar Turai za ta bamu, ƙungiyar sai dai yawo za ta yi kaza, ƙungiya kaza. Ya koma a ce saboda wulaƙanci wai ƙungiyoyi su suke taimaka ma ƙasa. Wannan wani irin ci baya ne wannan? Suka zo suka tura mu cikin bala'i. To yau gashi gwamnatin mu ta fito ta yi bayani dalla-dalla cewa jama'a su sani, duk wani abin da ake cewa wai an ɗauke ma ƙasar Nijar wani takunkumi, ƙarya ce. Wannan magana babu ita. Wanda ya yarda ya yarda, wanda bai yarda ba can shi ya sani. Duk mutanen da suke hitowa suke kururuwa a buɗe boda, kar a buɗe boda, yaya za a ce sai dai yawo sun saki takunkumi, Nijar sun yi taurin kai. To ku je ku tambayi wa'annan maƙaryatan, sun buɗe mu ne a baki, amma a aikace mutane ne maƙaryata mayaudara. Kuma muna fatan Ubangiji Allah sa wannan abin ya zame mana darasi, ya sa mu san ciwon kanmu. Tunda an jima da kashe mana zuciya mu 'yan Nijar, an jima da kashe mana zuciya cewa muna dogaro da wasu mutane wanda ba Allah ba. Yanzu ƙasanmu nan da shekara 2 tun da aka yi wannan juyin mulkin, ƙasanmu ta san ciwon kanta, gashi yanzu ta fara dogara da kanta. Wanda kowa ya san a cikin jikinta take iba take ma wato al'ummata, wato albashi, take biyan ma'aikata albashi duk a cikin jikinta. Duk wani sauƙin rayuwa duk a cikin jikin take iba. Muna fatan Ubangiji Allah ka danwamar da mu a haka, kuma ka ƙara mana, ka ƙara mana, ka ƙara mana albarkacin wato Alƙur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƴan uwana ƴan Nijar, ina muku gaisuwa da Allah. Ƴan uwana ƴan Nijar, ina so a min like din bidiyon ga ai partage din shi. Sako na mai muhimmanci muke ɗauke da shi. Muna son shi inda muka aika shi. Ina son yi magana zuwa ga abu biyu zuwa uku. Na farko zan yi magana zuwa ga baraji da Kandaji. Kamar yadda muke gani, shugaban gwamnatin Nijar Alhaji Laminu Zan ya tattauna da shugaban wani banki mai ba da lamuni na ƙasar Saudi Arabia. Sun yi maganganu da yawa zuwa ga baraji da Kandaji. To wallahi tallahi wannan shine babban muhimmancin mu Nijar. Jama'a ƴan uwa, ina so in warware muku baraji da Kandaji menene, abubuwa da yawa da ya kumsa waɗanda mutane ke ganin kamar baraji inda ake waɗi wasu su gane menene baraji da Kandaji ba. To wallahi tallahi baraji da Kandaji, idan Allah Ubangiji ya gwada muna cewa an kare baraji da Kandaji lafiya, wallahi ƴan Nijar ina ganin yalla sai in ce baraji da Kandaji idan aka yi, in aka dai bi ka'ida aikin shi da kyau ya kare aka yi, shine ƴan Nijar waɗanda majority za su ci unhwanin baraji da Kandaji. Kowane region kake, kowane region kake, za ka iya kaci unhwanin baraji da Kandaji idan aka kare shi. To don haka baraji da Kandaji abu ne mai muhimmanci. Bayan shi na dawo bisa ga wannan takarda da gwamnati sa hannu a kanta. Baraji da Kandaji shine wanda yau idan aka kare shi, wannan noma da kuke yin muna faɗin noman rani, kayan noman rani bi izinin lahi sai dai Nijar ta ɗauka, kamar yadda kuka gani aka ɗaukowa daga ƙasashen Larabawa ana shigowa da su, wani lemu, wani menene, duka dai kayan abubuwan da ake noma na noman rani ana ɗauko su, ana yi kwantinar, ana shigowa ne ƙasashe da su. Larabawa ba wani abu ba ne, noman rani yana tada ƙasa sosai sosai kiya da wadda ba ku yi tsammani ba. Kenan yau idan baraji da Kandaji ya ƙare, duk wajen da baraji da Kandaji ya biyo, insha Allah wa'annan ko ba su yi noman damana ba suna yin noman rani kawai za su ci, kuma za su ci da wasu. Da haka baraji da Kandaji shi zai iya sama muna isa wadatattar wuta, wuta dai wadda ta energy. Shi zai sama muna wuta isassa wadda za ta ba mu izinin buɗe kamfanoni da yawa a Nijar. Wuta za ta yi sauƙi, masu kamfanoni su buɗe kamfanoni na aiki, wuta sauƙaƙe, tunda in wuta na da sauƙi, kamfani dole abin da ka kera a cikin ƙasa za ka yi sauƙin shi, tunda baka sha wuta da sauƙi ba, ka samu tax da sauƙi, dole ala tilas za ka sauƙaƙa komai na rayuwa. Don haka shine babban unhwanin baraji kenan. In kuna da baraji cikin ƙasar ku, wannan yanke wuta da aka yi mana na walakanci, to mun wuce da sanin wannan wurin. Shine mayya mayya abubuwan da baraji ke yi ba. Akwai saura waɗanda ma ban kawo muku ba saboda kada bidiyon ya tsawo. Sannan zan dawowa akan wannan takarda da gwamnati ya samu hannu. Mun ji wasu 'yan ƙasa, 'yan ƙasashe, 'yan Nijar mazauna ƙasashe makwabta Makwabtan Nijar suna nan, in Nijar ne su ga fara hitowa suna critique din wannan takarda. Alhalin kuma akwai dubayen 'yan Nijar da kuma zamana wasu ƙasashe waɗanda suna can, suna su ɗauke biza, su biya carte de séjour, su komi da komi. Wannan ba wani laihi ba ne ake nihi. Mutane su gano carte de séjour kin da ake nihi ka ɗauka, an san daga ina ka hito, daga ina za ka, kuma ina kake zamne, da in ka to wani aiki da kake yi a Nijar. Ba a son ƙasa ga baki sai mun so zuciya. Kuma in mun ce son ƙasa muka, wallahi sai mun hidda son rai. In ka ce kana son ƙasar ka ta ci gaba, wallahi ƙasa ba ta ci gaba babu wasu dokoki waɗanda za su shahuwar ka. Ka yi haƙuri, in ƙasa kake so, in ma doka ta shahe ka, ba kai ɗaya ba ne za ta shawa. Kai da kai yi zama shekara 10, shekara 5 cikin ƙasa zamne, dan an ce za ka ɗauka carte de séjour ko kuma za ka ɗauka biza wanda bata wuce jikka 15 ba, an ce ka ɗauki carte de séjour ko bai wuce jikka 15 ba. A dai ce abin da za ka ɗauka a wata bai ko ga shekara bai wuce jikka 25 ko jikka 30 ba. Abin ya baye ka, ina unhwanin zaman ka a wannan ƙasar? Kai da kai zamna shekara da shekaru kana zama cikin ƙasa. Ƴan uwa, mu ɗebe son rai, mu sa son zuciya, mu ɗebe son zuciya, mu sa son ƙasa a cikin zuciyoyinmu, sannan na ƙasar mu za ta ci gaba. Ƙasar mu ba za ta taɓa ci gaba ba sai da goyon bayan ƴan ƙasa. Mu ƴan ƙasa, kamar yadda shugabannin da suka sai da rayukansu, ba dan kansu ba ne wa. Duk waɗanda da annan shugabannin ga yanzu, duk abubuwan da suka nan suna yi, wallahi ba dan kansu suka yi ba, sai dai bayan mu ba za a ci mana bayu ba. Kakanka yayi bauta, babanka yayi bauta, kai ka zo ka yi bauta. Ina unhwanin wannan abu? To ya kamata bautar ta tsaya daga bakin mu, mu da ai yanzu. Na bayan mu, ƴaƴan mu da jikokin mace su yi cikin wannan bautar. Kuma ba yadda za mu yi mu cikin wannan bautar, waɗanda gwamnatocin sai mun ba su goyon baya 100%. Idan suka ɗauki doka, mun san ba dokar da za su ɗauka don saboda su cuta mana ba ne, sai mu yi na'am da wannan dokar. Sun wanda ya zo ya ba da ƙasa ta, ya ba da rayuwa ta a kanka saboda ƙasar ka ta kwana lahiya. In kai kana ganin kana wata ƙasa, wai kana kukan cewa za a ɗauka, an ɗauki, an sa biza, kai ma da annawa ƙasa an ci ku ɗauki biza. To kai ba ka tunani da ma'aihin nan ka da annan ana son su kwana lahiya, yannan ka su kwana lahiya, kannan ka da ka bari, kowa da ka bari gidanku ana son su kwana lahiya, ana su tashi lahiya. Ba sai mun manta bar cewa akwai ƴan Nijar waɗanda har gobe har jibi su yana waye ya saurari na suka jiga abu kaza ya waru Nijar su to su kuwa, waɗanda suka bar Nijar ta hanyar ƙasa, waɗanda suka yi tar Nijar daga taga, ba abin da suka nema ga Nijar kullum sai shiri. Kenan dole mu goya ma wannan gwamnatin baya ta ɗauki mataki daidai da yanda ya kamata, yadda ƙasar mu za ta tashi lahiya ta kwana lahiya. Mu shine fatan mu, ba wai wata biza ba. In biza za a aza muna ƙasashen da muke, ai ba yanzu aka fara ba. Ku dibi ƙasashe ga sunan da yawa da ke biza. Ni ya rage mu ƴan masu zuwa waɗannan ƙasashen? Ni ya rage gare su? Da haka ƴan uwa, mu sa son ƙasa gaba son kai, shine gaskiyar magana. Duk abin da za mu yi, idan muka sa son ƙasar mu gaba, to shine za mu yi wanda za mu ƙasar mu za ta ci gaba. Ba sai mun hito muna wani cece ku cece, muna zage shugabanni ba akan wasu sun ɗauki wani takarda, kuma wata takarda wai saboda mu. Jama'a, da Allah mu sa hankalin mu gare mu. Salamu alaikum.
Shan hankali ga 'yan uwana, na ga waɗansu sun hito suna wasu magunguna. Har wani ɗan Cote d'Ivoire mazauni ɗan Nijar ne yana cewa ayyiran sassaman ƙasar Cote d'Ivoire suna kusan 700,000 gare su na mutane. Ina garan sassaman ma bata yi kyau ba. 'Yan Nijar mun kai kusan fiye da miliyan 1 cikin Cote d'Ivoire. Sannan muna da yawa cikin ƙasashe mun sani. Amma ka sani, ko ku miliyan 1 ke cikin Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar miliyan kusa 27 muke. Idan wani matsala ya samu ƙasar Nijar, to ya samu duka 'yan Nijar ne, kuma ya samu ƙasar Nijar ne. A nan nake magana da 'yan uwana wanda suke ta magunguna dangane da abubuwan da suke faruwa dangane da irin mezirkin da shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman ya ɗauka. Abdurrahman Tchiani. Abu ne wanda zai kawo martabar ɗan Nijar, kuma abu ne wanda zai cancanta baƙo na ƙwarai da baƙo lala. Kuma wannan ba yana nufin wai a tsananci baƙo ne ba, ko kuma a yi mai baƙi karan tsana. Ƙasar mu ta Nijar ƙasa ce mai son baƙi, ƙasa ce mai darajanta duk wani mutum, surtu ƙasa ce ta musulunci wadda take aiki da musulunci. Alhamdulillah. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya yi wannan abu na domin mutanen da suke zauwa cikin ƙasar mu ta Nijar, tare da su ake damuwa ana halaka ƙasar Nijar tare da harkokin ta'addancin da ake yi. Wannan mesir da an ka ɗauka, 'yan uwana, ba wai yana nuna a takura mu ku da accan ba, ko wata ƙasa ta ɗauki mesir a kanku. A'a, idan ma ku kuka yi wannan carte de séjour can wannan ƙasa, to kai da kake neman kuɗi wata ƙasa, duk dokar da an ka azama ai tana daidai kai aiki da wannan doka daidai da yadda an ka azama ka ita. Dan ka 'yan uwana, wannan abu na alfahari ne, abu ne na ayaba ma shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Ɗazu cikin bidiyo na, na yi faute, na yi kuskure inda nace lokacin da aka carte de séjour ana yin ta 6000 au dehors de CEDEAO, ana yin ta kamar sai nace 15 000. A'a, lokacin abin da aka yin ta, si je me rappelle, ana yin ta A 30 mil au dehors de la CEDEAO. Lokacin ta kai 35 mil, ana yin ta 150 mil, jika 150. Haka Libanais suka tayinta, haka Mauritania suka yinta, haka Cameroon, Gabonais sun kai tayinta au dehors de la CEDEAO. Dan ka duk wata ƙasa wadda take ɗaukar mesure akan wani abin na domin ƙasarta, wannan ya cancanta ga ɗan ƙasa ka tai kai. Yau kai da kake Cote d'Ivoire kake samun kuɗaɗai, alhamdulillah, dan an ce kai séjour, ko da an ce séjour ta zaka, ai akwai residence, ana carte de résidence ana yin ta. Duk waɗanda suke mayan masu abin hannunsu ai suna da carte de résidence, ana yin ta cikin ƙasar Cote d'Ivoire. Ko da an bar séjour, wata residence ana yin ta. To dan ka wannan abu kamar an yi shi ne, yan uwana, ba wai dan takura ba, ba da wai étranger yan Niger diaspora a yi muku kuma irin haka nan ba. A'a, an yi shi ne domin samun sauƙi ga wajen tsaro, don samun a gane abubuwan da suke faruwa. Yau yan uwana, kamar mutane suke zawa suna kai hare-hare a cikin ƙasar Niger, suna zawa na bisa moto, bisa moto suke zawa, babu mai falak gare su. To dan shugaban ƙasa kwanan baya an ce a yi falak ga duk wani ɗan Niger domin a tantance motuna na ƙwarai wanda suke ba na 'yan ta'adda ba. Wannan abu ne mai kyau ga 'yan ƙasar Niger. Ni ce muku mutane na zawa daga Libya, mutane zakwa daga Algeria, mutane zakwa daga Chad, daga Sudan, suna gina zinariya a cikin ƙasar mu ta Niger. Kenan in ba a ɗauki wannan mesure ba, a gane dan in ba shigo cikin ƙasa, menene zakai, ina na zaka? Mu bari na ƙasar mu da Allah. Ƙasar mu ta Niger ƙasa ce wadda ya kamata mu kinkimta ta, ƙasa ce wadda ya kamata mu bata martabarta. Kowa ya sa a da ɗan Niger baƙo iya ba kashi a cikin Niger ka sha banza. Baƙo iya hika iya magana sai ya zo ya ɗame ka, saboda ba a san ɗan Niger ba, ba a san baƙo ba. Yau duk inda muke cikin duniya, mu gaya maka mu gaskiya, duk inda ka zo zaman ka na baƙo kake. Komi daɗin ka da kashi wata ƙasa, ko ka gina immeuble wata ƙasa, ko ka yi da villa villa cikin wata ƙasa, wallahi ce étranger, kuma tu n'es pas d'origine de ces pays, ba cikin ba d'origine kake ba, c'est toujours étranger. Kina mu so ƙasar mu ta Niger. Wannan mesure da shugaban ƙasa ya ɗauka, muna alfahari da shi. Allah subhanahu wataala, Allah ya taimaka, Allah ya ɗauka ƙasar mu ta Niger. Maluman mu masu addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar mu ta zauna lafiya. Allah subhanahu wataala, Allah ya taimaka, Allah ya ɗaga tutar Niger, 'yan Niger baki ɗaya, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya ba mu abin da muka koma cikin ƙasar mu, mu gina ƙasar mu tare da mu. Amin ya hayyu ya qayyum.
To amin ya ziljalalu wal ikram ya hayyu ya qayyum. Ilahu jalla mai duka, kai mana jagora ko kuma ƙara ƙarfafa wannan tafiya ta gwamnatin CNSP, ka kare su daga dukkanin sharrin masu sharri da kuma makircin masu makirci. To masu sauraro, abin da mu iyakacin abin da muke ɗauke da shi kenan a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wacce muka tsakuro muku bidiyo ɗaiɗaiɗaiɗai har guda uku na wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar masu kishi da kuma son gaban son ci gaban jamhuriyar Nijar da son ci gaban 'yan ƙasa da kuma son wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, kamar yadda kuka ji dai, musamman ma akan batun sabuwar dokar da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya sanya wa hannu ta shigowar baƙi cikin jamhuriyar Nijar. Kamar yadda muka sani dai, a cikin wannan mako mai albarka Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya ƙaddamar da wannan doka ba don komai ba domin shiryawa da kuma haɗin kai da kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar, duba ga irin halin da ake ciki na rashin tsaro a wasu sassa da kuma saki barkatai da 'yan uwa suke ta shigowa, wanda wasu daga cikin masu shigowar ba za a rasa su da muganya aniya ba. Wannan ta sa Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani zai yi wannan mataki ba don komai ba sai dan a tabbatar da jin kai da kuma tausayawa al'umma da kuma kula da shige da ficen al'ummar da suke shigowa jamhuriyar Nijar. Wannan mataki ba don a musguna wa kowa aka yi shi ba sai don kiyayewa da kuma kare 'yanci da kuma ɗaga martaba ta jamhuriyar Nijar, kamar yadda dai kowa ɗan gwagwarmaya suka dinga tofa albarkacin bakinsu akan wannan al'amari. To muna sake kira ga 'yan ƙasa da a ci gaba da ba da haɗin kai, a ci gaba da kulawa akan wannan tafiya ta CNSP, domin bil haƙƙi tafiya ce ta gaskiya da gaskiya, ba wai tafiya ce ta 'yan demokuraɗiyya ba, maƙaryata azzalumai masu goyon bayan Turawa da kuma zalunci na kwashe dukiyoyin al'umma, kamar yadda dai muka sani. To ilahu jalla mai duka, ka ci gaba da dafa mana, ka Kuma shige mana gaba kamar yadda muke roƙo muke ta fata a koda yaushe. Masu sauraro, muna godiya da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Sannan kuma idan kuna da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ma iya jin ku ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.